Wannan yake nuna cewar annabi baccinsa ba shi da yawa. Li'annahu alal janibil aisari, saboda inda ya kwanta a gefen hagu, ahna'u, da ya fi jin daɗi. Idan aka ce ahna'u, ana nufin aisaru, baccin ya fi sauƙi, sannan mutum ya fi samun kwanciyar hankali. Me yasa? Lihuduwil qalbi, saboda nutsuwar zuciya, wa ma ya ta'allaqu bihi, da abin da ya ta'allaka da zuciyar kanta, min al-a'dha'i, wanda abin da ya shafi gaɓuɓɓa, al-batina, al-batiniya, gaɓuɓɓa na ciki. Yasa ya ce al-batina hina izin, a daidai wannan lokaci. Idan mutum ya kwanta a tsagunsa na hagu, to zuciyarsa ta fi nutsuwa, gaɓuɓɓansa da suke ta'allaka da zuciyar sun fi samun nutsuwa. Ya ce limailiha, saboda sun karkata ilal janibul aisar, zuwa ga gefen hagu ne, sun fi karkata zuwa ga gefen hagu. Don haka fa yastad'i zalika al-istisqala fihi, idan mutum ya kwanta a gefen hagu, to zai kasance ya samu nauyi fihi a cikin barcin, wa tula, da kuma tsawon lokaci. Idan da zaka kwanta gefen hagu, ka fi yin bacci mai nauyi kuma ka fi daɗewa a wannan baccin. Wa idza nama na'imu alal aymani, amma idan mai bacci ya kwanta akan gefen dama, ta'allaqal qalbu, zuciyar a rataye take, ba a kwance ba. Idan a gefen hagu ne, zuciyar tana kwance ne, ba rataye ba. Idan mutum ya kwanta a gefen dama, zuciyar sai zama rataye take. Wa qaliqa, kuma ya zamanto yana samun wato tashin hankali. Saboda haka babu nutsuwa, babu nutsuwa ga mutumin da ya kwanta ta gefen dama. Fa asra al ifaqata, don haka yasa nan da nan sai kaga ya farka. Walam yaghmurhu al istighra'u, dulmiya a cikin baccin ba zai mamaye shi ba. Wato idan mutum ya mai da baccinsa a gefen hagu, to zai dinga samun nauyin bacci. Amma idan mutum yana kwance a gefen dama, to ba zai samu nutsuwar da zai sa ya yi bacci mai nauyi ba. Nan da nan zaka ga abu kaɗan ya sa ya farka. To wannan kamar yadda Alqadi Iyad ya faɗa, Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Zadul Ma'ad ya yi sharhi a kai. In ka dubi Zadul Ma'ad, da yake Ibn al-Qayyim Jawziya littafin Zadul Ma'ad da ya rubuta yana tsari irin na Ashifa da muke karantawa, saboda shi ma Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim Jawziya ya rubuta shi ne saboda bayyana halayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Ashifa ya Alqadi Iyad ya rubuta shi saboda bayyana halayen manzon Allah. A littafin Zadul Ma'ad, a mujallar na 4, shafi na 166, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa anfa'un naumi, baccin da yafi amfani, an yanama ala shaqqil ayman, shine ka kwanta a tsagun dama. Me yasa? Yace liyastaqirra at-ta'amu bi hadhihi al-hay'a fil ma'ida. A in ka kwanta ta gefen dama, to abincin da ka ci zai samu nutsuwa a tumbinka, istiqraran hasanan, kwanciyar abincin zai zo da kyau. Fa innal ma'ida, saboda tumbinka, amyalu ila al-janib al-aysar qalilan, ya fi karkatawa ta gefen hagu kaɗan. Thumma yatahawwal ila shaqqil aysar qalilan, sannan ya karkata zuwa ga tsagun dama kaɗan. Li yusri al-habma bidhalika lishtimalihi al-ma'ida ala al-kabidi, saboda idan ka irin wannan kwanciyar shi ke sa mutum ya samu sauƙi ta wajen narkewar abinci, da kasancewar kuma hantar ka ita ma tana wannan gefen ne. Thumma yastaqirru nawmuhu ala janib al-ayman, baccinsa yana tabbata ne idan mutum yana gefen dama. Liyakuna al-ghidha'u asra'u inhidaran ila anil ma'ida, saboda in ka kwanta ta wannan gefe, to abincin yana da saurin ya bar tumbinka ya shiga hanji. Kaga kenan zaka samu, wato zaka samu sauƙi game da cikinka. Fa yakunu nawmu ala janib al-ayman buda'ata nawmihi wa nihayatahu. Abinda zaka yi da farko lokacin da zaka kwanta, ka kwanta ta dama. Idan ka kwanta da dama, can jimawa sai ka juya hagu, sai ka sake dawowa hagu, ya zama farkon baccinka da ƙarshen baccinka a gefen dama ne. Wato idan kana son ka yi bacci irin na manzon Allah, ya ce kasaratun naumi alal janibil aisari.
In ka yawaita bacci a gefen hagu, mudirrun bil qalbi, kana cutar da zuciyarka, bi sababi mailil a'dha'i ilai, saboda galibin gaɓuɓɓa sun karkata ne ga hagu. Fatansabbu ilaihi almawari, sai a waye gari abincin da kake ci wato baya kwanciya mai kyau a cikin tumbinka. Wa arda'un naumi ala dhahri, shine ke cewa baccin da yafi kyau shine na manzon Allah, a fara kwanciya ta dama, a dawo hagu, a dawo dama. Yace mafi munin bacci, sai mummunar kwanciya shine mutum ya kwanta ta hagu. Mafi munin bacci shine ka kwanta akan bayanka rigingine, wannan baccin ya fi muni. Saboda haka duk wanda kaga an ci ya ce maka annabi ya ga annabi ya kwanta rigingine, ba bacci yake ba. Idan ma bacci ne, to babu shakka ba wanda za a daɗe ba ne. Wala yadurru al-istilqa'u alaihi lirrahati min ghairi nawmin. Saboda haka Ibnu Qayyim ya ce ba laifi ba ne don mutum ya yi kwanciyar rigingine in dai bai yi barci ba, saboda galibi ko da annabi kaji an ce ya kwanta rigingine, to ba bacci ba ne. Sai ce wa arda'u minhu, to wanda ya fi muni kuma fa, kaga ya fara bayanin bacci mai kyau, sai wanda yake bayansa bacci mara kyau hagu, bai kai rigingine ba. Riginginan kuma fa, sai ce arda'u minhu an yanama muntabi'an munbatihan, mutum ya kwanta akan cikinsa rubda ciki, ala wajhihi, mutum ya kwanta a kife. To wannan shine bacci mafi muni.